بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم، فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول، بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هادي. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واقي. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana, yau muna ainihin wato 20 ne daidai ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1400.
1444, wanda ya daidai da 9 ga watan 6 shekara 2023. Kamar yadda ɗazu na sanar da rana kuma ne alkawari na ce zan kawo yanzu wannan takaitaccen tunatarwa. Wani abun ba buƙatar mu ba ne sai mun yi magana, amma idan amana ta ilimi da kuma buƙata ta al'umma ta buƙatar da mu zuwa ga sai mun yi magana, sai mu yi wato magana ɗin. Wannan shine abin da yake faruwa. Kowa ya sani cewa gwamnan jihar Kaduna ya yi gwamna shekara 8, daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. So a matsayinsa na ɗan adam mutum wanda shi kansa ya yarda cewa yana iya yin kurakurai, wannan yasa ya ce yana roƙon a yafe masa kurakuran da yi. So a bayan da shi ya riga ya gama gwamna, sai dai tarihi ya kiyaye cewa tsohon gwamna, a sifika shi ma na jihar Kaduna ya riga ya zama tsohon sifika. Sai dai watakila nan gaba idan Allah ya sake ara mai damar, ba mu sani ba, ko a tsarin majalisa ko ka sauka kana iya sake dawowa ka sake zama tsohon majalisa, wallahu a'lam. Sai ga wasu bayanai sun fito wanda wasu suka buƙatar da mu, suna so mu ci wani abu dan akwai ɓangaren da ya shafi addinin Musulunci. To kamar yadda ɗazu na faɗa, zan sake kunna shi. In na kunna shi, sai in dawo in ɗauki abin gaba gaba in ba da amsa.
8 ga watan 6 shekara ta 2023, yau rana ita ce na ƙarshe a wannan assembly na tara. Ya zama dole mu gode ma mutanen jihar Kaduna da 'yan uwana 'yan majalisa da suka ba mu dama muka zauna a wannan kujera na tsawon shekara 3 da 'yan watanni a matsayina na kakakin majalisar jihar Kaduna. Ya zama dole bayan mun gode ma 'yan majalisa, mu gode ma ma'aikatan majalisar jihar Kaduna. Duk nasarar da aka samu, wallahi da ba su ba za a samu ba. Da kunci da aka shiga iri daban-daban, amma suka tsaya tsayin daka don tabbatar da an yi abin da ya kamata. Mun ga abubuwa iri daban-daban, mun kuma gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Shi dai mulki Allah ke da shi, kayan shi ne kan ba wanda ya so a lokacin da ya so. Na gamu da tarnaki iri daban-daban, abubuwa ya faru mai daɗi da mare daɗi, kuma ya zama dole ba zan kulle gidan nan ba da sai na yi bayani a kansu, ina na fito, ina nake, ina kuma nake fatan mu tafi. Abin da ya fitar min da hankali, na roƙi duk wanda ne mai ba daidai ba a jihar Kaduna, idan na sani ko ban sani ba, don Allah ya yafe mu. Wanda kuma ya mun da gangan ko bisa kuskure, wallahi na yafe mu. Ni daga yau ko majalisar jihar Kaduna na bari, wallahi wallahi na gode ma Allah. Dalili guda ɗaya abin da ya sa na shiga masifu daban-daban. Akwai doka da aka zo da ita wannan gidan, na cuya iri daban-daban, but na gode ma Allah da ya bani iko na tsaya da goyon bayan 'yan uwana 'yan majalisa. Dokan nan bata tabbata ba. Ba wace doka ba ne illa doka da aka turo min 30 ga watan Januwari shekara ta 2023, wanda aka turo dokan nan cewa ana son a share kotunan shari'ar Musulunci a jihar Kaduna, a kori kotunan shari'ar gargajiya, that is customary court, a jihar Kaduna, wanda bai tabbata ba. Saboda haka ni ko a nan na tsaya, wallahi tallahi na gode ma Allah. Duk masifan da na shiga, wannan doka ita ta ja min, kuma banda da na sani ko wani minti ɗaya a ce ni ina da sarauta na garkuwan Alkur'ani mai girma, a ce na zo na share kotunan shari'ar Musulunci da customary court, wanda mutane da yawa sun hallaka wajen tabbatar da wa'annan kotunan guda biyu, da customary court da shari'a court, a ce mu koma area court na da can. Wallahi na gode ma mutanen da suka bani dama na zama dan majalisa, ko da shi ne kaɗai aikin da na yi a zamana na dan majalisa ya zuwa yau. Wallahi na gode ma Allah dan wannan abin da ta fita, fitinan da zai biyo baya a jihar Kaduna Allah kaɗai ya sani. Saboda haka wannan doka, yana roƙon 'yan uwana 'yan majalisa da wani ya moving motion na watsi da wannan dokan da aka turo, don ya zama a tarihi wannan doka an watsi da ita.
Honorable Barrister Emmanuel Bako Kanchok, I represent Zonkwa constituency. Mr. Speaker, I rise to move the motion that the bill for a law for the establishment of High Court of Justice, Sharia Court of Appeal, Customary Court of Appeal, Magistrate Court, by implication has to do with the repeal of the customary court law and the Sharia court law, sent it to this house, be returned as refused by this honorable house, sir.
Seconder, Honorable Sagir Maigana.
Mr. Speaker, sir, honorable members, I so thank you, sir.
To, kun ji ra'ayin masu girma 'yan majalisa. Wannan takarda da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya kawo wannan majalisa, kasa ana faɗan an ce haza ma laisa minhum fa huwa raddun. To an mayar da wannan doka, ba amince da ita ba, an yi tur da ita.
Na san masu saurare kun ji abin da shi tsohon kakakin majalisa ya faɗa tun daga farko har zuwa ƙarshe. So tun da mun ji daga ɓangaren sa, zan yi ta'aliki, sannan zan dawo shi kuma Malam Nasiru, sai mutane su ji daga ɓangarensa, sai a haɗa su su duka guda biyun a yi musu ainihin wato adalci. Abu na farko da zan fara da shi cikin maganganun da shi tsohon shugaban kakakin majalisa ta jihar Kaduna, wato shi Jelani, ya faɗi cewa ya haɗu da matsaloli da jarrabobi a jihar Kaduna akan abin da ya shafi saboda lamarin ita wannan doka ɗin. To zan zo zan yi bayani akan wannan, shine abu na farko. Sana abu na biyu, a matsayinsa na wanda ya shugabanci mutane a matsayinsa na ɗan majalisa, wanda da Shagali shine shugaban majalisa, Shagali Ikau, sannan ya zo ya samu damar zama shugaban majalisa, ya roƙi mutane su yafe masa. Sannan shi ma ya ce ya yafe ma duk wanda iman laifi, sawa'un da gangan yi masa ko da kuskure. Wannan abin da yana da kyau gaskiya, haka ake son ya zamanto mutum yana da afuwa da yafiya, kuma ɗaya ne daga cikin sifa ta mutanen kirki. A kada mutum ya ce in sama da ƙasa za ta haɗu wallahi ba zai yafe ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa wal ya'fu wal yasfahu, ku dinga yin afuwa, kuna kau da kai, kuna yafiya. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so idan kun ma Allah ba daidai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku? So Allah kuma ya yafe mana gabaki ɗaya. Da haka al'ummar jihar Kaduna, kun ji roƙon shi tsohon kakakin majalisa ta jihar Kaduna, duk da yana nan a matsayinsa na ɗan majalisa memba, amma yana roƙon al'umma a madadi cewa abin da i wanda ba daidai ba na kurakurai a matsayinsa na ɗan adam, yana roƙon al'ummar jihar Kaduna su yafe mai. Shi kuma ya yafe ga duk wanda imar ba daidai ba, ko da kuskure ko da ganganci. Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana gabaki ɗaya. Sana abu na uku, ya yi maganin cewa ko majalisa ya bari, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ko ma wani irin mataki kake a matsayinka na musulmi, dole ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane su gane wani abu shine, yayin da yanzu kai kake kakakin majalisa a da, sai ka dawo ka zama fulo memba na majalisar a yanzu. Da sanda ka zama ɗan majalisa, ka zama kakakin majalisa, da yanzu da kake ɗan majalisan, akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya kai ka wannan matsayin, kawai falalarsa ce. To shi yasa za ka ga cewa a kowane yanayi mutum isa makan shi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala farko da ƙarshe. Abu na huɗu, ya ce an zo da dokoki a jihar Kaduna a 30 ga watan Januwari shekara 2023. Ya ce ya fuskanci matsaloli da jarrabobi. Dala ina so masu saurare, yanzu ne mun san cewa muna shekara ta 2023 ne a yanzu. Sannan a yanzu ɗin da muke shekara ta 2023, muna watan shida ne a yanzu. Januwari ina ganin kamar shine watan farko na sabuwar shekara.
A cikin shekara ta 2023. Dala idan Januwari shine watan farko, a tabbatar min da Allah a rubuta cewa eh, da gaske ne Januwari shine watan farko a cikin sabuwar shekara ta 2023. Dala na ba da minti 1 masu saurare su rubuta mana da Allah, Januwari shine watan farko a cikin wata na wannan shekara ta 2023. A taimaka da Allah a tabbatar mana. Watan Januwari shine watan farko. Eh? To na ga wani ɗan uwa ya sa da gaske haka ne. To in kuka lissafa, tunda watan Januwari shine watan farko, ya faɗa da bakinsa cewa an zo da doka a watan Januwari shekara ta 2023, kaga wannan shekarar kenan. Kenan a abin da ya yi a baya, kasancewarsa ɗan majalisa, bai ba da labarin matsaloli da rigingimu da ya fuskanta ba da ƙalubale wajen abin da ya shafi wato harkokin addinin Musulunci a baya. Wa inna ma kawai a cikin wata 6n nan ne daga Januwari da aka zo da wannan dokar, daga lokacin ne ya fuskanci ƙalubale da matsaloli. Abu na wato biyar a ƙarƙashin wannan abin da ya kawo na maganan doka cewa shine ana so a share kotunan shari'ar Musulunci a jihar Kaduna, wanda wannan ne i ba shi dama ya fuskanci matsaloli da jarrabawa a jihar Kaduna. Idan aka fahimci saƙon shi Honorable Jelani, yana so ya nuna cewa a fakaice kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i suna so su yi ma addinin Musulunci wani maƙarƙashiya ta yadda gaba ɗaya kotunan shari'ar Musulunci ana so a kashe su. Su suka iya tsayin dakansu wajen cewa ba za su bari a kashe kotunan shari'ar Musulunci ba. Mai girma tsohon shugaban majalisa, kakakinta na jihar Kaduna, ashe lokacin da wannan matsalar ta taso, don Allah malaman da ke jihar Kaduna ba su da haƙƙi su san cewa ga wata matsala ta taso, ana so a share magana shari'ar Musulunci a jihar Kaduna, don ya zamanto inda wata gudunmawa da za su ba addinin Musulunci su ba shi ta fuskar su magana daga waje, ko ku a matsayinku na 'yan majalisa ku kaɗai ne kuke da haƙƙi ta fuskar addinin Musulunci a wannan janibin? Ni da yana jihar Kaduna kuma banda karantar da addini kusan awoyi 24 babu abin da nake yi. Amma wannan maganar da yake yanzu cewa an zo da tsari za a soke kotunan shari'ar Musulunci a jihar Kaduna a cikin wata 6 daga Januwari zuwa yanzu, wannan ya jefa shi cikin matsala. Babban saƙon da nake so in isarwa da mutane, idan aka lura, yana so ya nuna wa duniya cewa kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna ya shirya wa addinin Musulunci wata maƙarƙashiya, na cikin dalilin da ya sa shi kuma tsayuwarsa irin na mai daka cewa ba za su bari ba a kawar da kotunan shari'ar Musulunci. Wannan shine dalilin da ya sa ya samu matsalar da watakila ba ta ba shi dama ya koma shugaban majalisa ba. So abin da ka yi na tsayawa don kai ma addinin Musulunci hidima da ƙoƙari, kuma kasancewa ka kamar yadda ka faɗa ana ce maka garkuwan Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya sa shi a cikin mizanin aikinka mai kyau, gwargwadon damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka, gwargwadon hidimtawa addinin Musulunci da kai ma kai. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. A ƙarƙashin wannan nake yana maganan cewa yana da sarauta mai taken garkuwan Ƙur'ani, kuma ina ganin kamar da gaske ne yana ƙoƙari wajen hidimtawa addini ta wannan ainihin wato janibi ɗin. Allah kuma ya saka maka da alkhairi akan abin da kai na hidimtawa addini. Ni ina jihar Kaduna kuma ina karantar da addinin Musulunci. Tun da nake a rayuwata, so ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi a masallacin Almanar.
Kuma zan zo zan faɗi dalilin da ya sa muka haɗu a masallacin Almanar da shi. Abu na gaba, maganan kotunan shari'ar gargajiya da kake magana. A daidai lokacin da kake ƙoƙarin ka tabbatarwa da duniya cewa kun yi iya tsayin daka wajen ba za ku bari a share kotunan shari'ar Musulunci ba, wannan abu ne mai kyau. Amma a matsayinka na Musulmi, me ya haɗa ka da kotunan gargajiya wajen kai ƙoƙarin ka tsaya cewa yadda ba za a kawar da kotunan shari'ar Musulunci ba, dole kotun gargajiya ma sai ta tsaya? Gargajiya kotunta tana da alaƙa da addinin Musulunci ne? Ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Saboda ni na san akwai dokokin da a kotunan gargajiya sun ci karo da addinin Musulunci. So wannan yana daga cikin abin da ka faɗa a matsayin kamar kana ganin kayi ƙoƙari ta wannan janibin. Ta janibin abin da ya shafi kotunan shari'ar Musulunci kayi ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ta janibin ka tsaya kana Musulmi ka ce dole sai kotunan gargajiya sun tabbata a lokacin da kai ba ɗan gargajiya ba ne, baka da alaƙa da su. So taimakawa ka ce dole kotunan gargajiya sai sun tsaya, shi ma wannan wani nau'i ne wanda Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. So in kana ganin cewa Malam Nasiru yana da matsala ta can yayin da zai kawar da wani abu a addini wanda bai kamata a kawar da shi ba, kai kuma lokacin da kai ƙoƙarin tabbatar da wani abu a addini wanda bai kamata a tabbatar da shi ba, shi ma wannan abun matsala ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki, yadda ka nemi mutane su gafarta maka kurakuranka wanda kai wa ba daidai ma, da mu da kai muna roƙon Allah, Allah ya subhanahu wata'ala duka ya gafarta mana kurakuran mu gabaki ɗaya wanda muka yi wanda ba daidai ba. A ƙarƙashin wannan, a mai girma tsohon kakakin majalisa, a baya kafin wannan wata shidan ta zo, lokacin da kake kakakin majalisa, ka manta cewa gwamnatin jihar Kaduna ta kawo maganar abin da ya shafi fyaɗe da hukuncin fyaɗe a jihar Kaduna ga wanda i. A wannan lokacin kana kakakin majalisa, sanda ka tsaya sai an sama dokan nan hannu, baka san cewa akwai ɓangarorin dokan nan da da dama sun ci karo da addinin Musulunci ba? Me yasa tun a wancan karan baka tsaya tsayin daka ba cewa ko dai in za a yi dokan nan a yi ta ta dace da tsarin Musulunci, ko kuma in ba za a yi ba ka haƙura? A gaggauce aka kira mu a Almanar, ni ina cikin wa'inda aka kira muka zo taro. Kuma na faɗa na ce kasancewa kaɗan majalisa a shekarun nan naka, ni in ba wannan taron ba babu abin da ya taɓa haɗa mu da kai. An zo an tattauna abubuwa cewa fyaɗe ya yi yawa, ana yin abubuwa waɗanda ba daidai ba, kaza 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 kaza. Wanda kowa ya san dokar da aka zartar a jihar Kaduna. A wannan lokacin ni ina cikin wanda ne maka tambaya. Na ce maka, a Mr. Honorable Sir, yanzu kun zo kun yi doka cewa idan an kama wani ya yi ma wata yarinya fyaɗe, ga doka abin da ku ƙarara hukuncinsa. Na ce ana samun jarrabawa a wajen abin da ya shafi harkar fyaɗen nan, ta yadda wanda suke yin fyaɗe da sha'awa ba su wuce 2 cikin 10 ba ko 3, amma kaso 7 na waɗanda suke yin fyaɗe su faɗa ma ƙananan yara, za ka samu akwai wasu malaman tsibbu da su suke ba da sa'a ga wanda yake neman wata buƙata, a ce ya nemi yarinya kamar 'yar shekara kaza ya amfani da ita, sannan buƙatar shi za ta biya. Sai na tambaye ka na ce idan an samu irin wannan issue, wani ya ji ya yi ma wata yarinya fyaɗe, sai bincike ya nuna cewa wani malamin tsibbu ne ya bashi cewa ka je ka nemi ƙaramar yarinya mai shekara kaza ka yi mata fyaɗe idan kana so buƙatar kar ta biya. Sai na ce a irin wannan idan an kama wanda wannan wani malamin tsibba ne isa shi ya ce ya je ya yi saboda wata buƙata, doka wane tanadi ta yi ga shi wanda ya bada wannan abin ya ce idan wani yana da buƙata ya je ya yi? A ina ganin ka san cewa na maka wannan tambayar a lokacin, Kuma ka san tambayar da na yi maka a wannan lokacin babu amsa ainihin wato a kanta. Wannan kenan. So kaga a baya wannan dokar da kuka aka kawo, aka zo aka ka jagoranci sa mata hannu, ka san cewa akwai ɓangarorin da nata sun saɓawa shari'ar Musulunci, kuma ka sa hannu a matsayinka na ainihin wato speaker. Sannan abu na a magana da kai magana ka ce a yi watsi da wannan doka ɗin. Kaga yadda ka ce a yi watsi da wannan dokan, wancan lokacin da aka kawo wancan dokan, ya kamata da ka kira mu meeting a matsayinmu na masu karantar da addini, ka ce to dokan nan da ake so a kafa a jihar Kaduna akan maganar fyaɗe, akwai guraren da ta ci karo da addini. Mafi karanci ka ce to ga inda a matsayinmu na malamai ko masu karantar da addini mu duba mu ga ina ne yayi daidai da addini, mu wafaƙa azartar, ina ne ya saba da addini mu ce ai watsi da shi. Ina ganin tun daga ran da aka yi wannan zaman a Almanar ka tafi, Allah ya ji kan Dr. Bello Dogarawa ba tare da ya mutu ba, ya kawo misalai na ƙasashen da suka ɗauki irin waɗannan dokokin don su magance matsalar fyaɗe. Daga ƙarshe matsalar sai ta'azzara ta yi, ta yadda ƙaruwa harkar fyaɗen yi. Shi yasa da dama wallahi babu hanya ta magance matsalolinmu a matsayinmu na musulmi in ba mun komawa ba addinin Musulunci. Nan ne kaɗai za mu samu cikakken magani akan kowace irin matsala da ta taso mana. A wancan lokacin baka ce ai watsi da wannan dokar ba, saboda doka ce da ta ci karo da ainihin wato addinin Musulunci a matsayin ka na garkuwan Alƙur'ani. Sannan abin mamaki, wannan abin an zo ana karanta shi a matsayin doka wacce ake ganin ta ci karo da addini, a yi watsi da ita. Sai zamanto wanda kuma yake karanto abin da kuma da Turanci mai bayanin za ka samu cewa ba ma musulmi ba ne yake karantowa. Sun ana maganin addinin Musulunci, abin da yake ya shafi addini, mai kawo wanda ba musulmi ba yake da tadakuli a ciki? Wannan kenan. So ni a iya fahimta ta, yadda na fahimci matsalar, ke yi fahimta ta ya zama daidai ko ya zama kuskure, tsakani da Allah, dukkan mutumin da aka ce maka shine sifika na jiha, idan abu ya zo a jiha a mataki na 'yan majalisu shi yake rabawa, ya dawo ya zama shine floor member, ta yadda maimakon shi ya raba shi ake rabawa a ba. Kun san cewa wannan abin tsakani da Allah yana da damuwa, yana da tashin hankali. Saboda haka mu kiran da za mu yi a nan gurin daga ƙarshe, Malam Nasiru dai yanzu ba gwamna ba ne, kuma dokan nan da kuka ce an kawo kun yi ƙoƙarin ku ba a sa mata hannu ba, Allah ya saka muku da alheri. Daga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dama a mataki na jiha da kowace jiha, muna kiran ku shine duk wanda Allah ya ba wata dama, abin duk da kuka san wannan shi'ar ne na addinin Musulunci, ku girmama shi, ku mutunta shi. Sannan kowanne wanda Allah ya ba dama ya yi ƙoƙari ya yi wani abu wanda bayan ba shi za a iya ɗagawa a tuna cewa eh, wannan ya taimaki addini, sannan ya taimaki al'ummar da ya zo wakilta a cikinta. Wannan kenan. Saboda haka maganar gwamnatin Malam Nasir wannan tilka ummatun ne kada khalal laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Abin da ta riga ta aikata ya riga ya gabata. Wannan kenan. Saboda haka wannan kenan ta wannan fuskar kenan. Barin dawo yanzu mun ji daga bakinka, dan wasu sun turo mana. Babban dalilin da yasa kuma suka turo mana, suna so su ji me za mu ce, cewa tunda mun zo mun ce a zaɓi gwamnatin jihar Kaduna, to ashe ma tunda an samu wasu, alhamdulillah, mu ba mu fito mun yi amfani da rigar addini ba. A'a, da muka ce a zaɓi mai girma gwamnan jihar Kaduna na yanzu, Sanata Uba Sani, mun faɗi dalilanmu da nagartar da mu muke ganin saboda shi muka ce a zaɓe shi. Akwai wanda su kuma gwargwadon ijtihadinsu sun yi amfani da addini, to sai suka turo mana, to ai yanzu ga wani makirci da Malam Nasiru kullawa addinin Musulunci, me za mu ce? To wanda suka ce me za mu ce shine muke cewa a yanzu ga abin da mu kuma muke ce musu. Saboda haka Mr. Speaker, tsohon speaker, abin da kai na daidai dan ka ba addinin Musulunci kariya a sanda kake da dama, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya sa shi a mizanin aikinka mai kyau, Allah ya tsare imaninka, ya tsare mutuncinka. Amma kamar yadda za ka iya tuhumar mai girma gwamnan jihar Kaduna da wasu kurakurai a janibin addini, kai ma ana iya jefa irin wannan tuhumar a kanka a janibin addinin, wanda na ba da misali a kansu. So in akwai inda ya kurakurai, shi ma a matsayinsa na mutum, Allah ya yafe masa, kai ma Allah ya yafe maka kurakuran. Muna roƙon Allah, Allah ya sa da kai da shi duka daidan ku tafi yawa a rayuwa. Wannan shine fatan da muke so. Yanzu mun ji daga ɓangaren shi Honorable Jelani, yanzu bari mu dawo shi kuma daga ɓangaren Malam Nasiru mu ji wani abu daga ciki.
Alhamis 8 ga watan
Bari mu dawo daga ɓangarensa shi kuma mu ji.
Na ɗaya, na tsaya na yi lissafi. Yau na ɗaya na tsaya na yi lissafi. Yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jam'iyyarmu. Yawanci. Saboda haka me yasa zan ba su mataimaki? Na yi lissafi za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe. Kana neman mutanen da za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyyar, mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafin a siyasance kenan. Amma na biyu, abin da muka so mu nuna, kuma cikin shekara 4 na alhamdulillahi mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa eh, haka ne, duk saman gwamnatinmu eh musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba a ba shi hakkinsa ba? Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba? Akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba? Akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba? Akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba? Mun ba kuwa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu. Ko domin sun zaɓe mu, abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan, shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa da Kirista da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci. Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakkinsa, sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza kaza, in ce eh, gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki ne, ba mu duba addinin. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗi haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma burki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4n nan, da ni da abokan aikina. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Uba Sani da Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta sun sake cin zaɓen su duk da taron dangin addini da aka yi mana. Kuma ku malaman da ke nan da limamai, ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba. 'Yan siyasan cutar mu suka yi, wallahi ku ne. Kuma shi da Sanata Uba Sani ya san haka, mun sani, mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan, suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents, Wayanda muka biya su je su kada ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri, kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙon ku ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Uba Sani goyon baya in ya gama wannan shekara hudun ya sake, sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin Musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili, baya son rashin mutunci. Abinda kawai muke so mu nuna kenan, kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kaman shekara 20 ana haka sai kowa ya gane. Saboda ka bayan Uba ya gama ya sake 16 ko, sai a sake wani shekara 24, sai kowa ya ce ok, mun gane, mun san matsayinmu, kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba. Shikenan, sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi, abinda muka fara tsari kenan tun da muka fito muna neman shugabancin nan, kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri.
Now, wannan gaba ta farko kenan da shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, Allah ya saka mar da alkhairi. Ga duk wanda ya san ya san maukifi na dangane da gwamnatin jihar Kaduna, tunda Malam Nasiru ya zo har ya sauka a shekara 8, sau ɗaya na taɓa zuwa gidan gwamnati, daga nan ban ƙara zuwa ba har ya sauka. Magana muke yi abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kin wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci. Allah ya ce ku yi musu adalci, adalcin shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu kun ji daga ɓangaren shi tsohon kakakin majalisa Zailani, sannan yanzu kun ji daga ɓangaren shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, tsoho Malam Nasiru El Rufa'i. Wallahi na tabbatar da cewa duk mutumin da iji maganganun Malam Nasiru a yanzu, wa'annan da ya rufe da shi, in dai addinin Musulunci ya dame ka, kana ƙaunarsa, wallahi sai ka ji cewa kana ƙaunar Malam Nasiru. Na farko, ya faɗi cewa yawancin wa'inda ba musulmi ba ba sa zaɓen su, ma'ana ba sa zaɓen jam'iyyarsu. Sun yi la'akari da duk inda suke cin zaɓe, za ka ga cewa ba sa zaɓen su. Na sha faɗa, yanzu lokacin da wannan a tsohon gwamnan jihar Kaduna Mukhtar Ramalan Yero yake kai, tare da ba ƙuri'a ba ce ta kawo shi, tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya kawo shi. Akwai masallacin da shi ije sai da ya ci alwashin in aka sake rusawa sai an ga abin da zai faru. Akwai lokacin da ya ce muna magana da shi, yake cewa akwai sanda suka mai wani abu, abin ya ɓata mai rai. Ya ce bai so ya faɗa musu haka ba, amma ba yadda zai, saboda ran shi ya ɓaci ya faɗa musu haka. Gashi dai yana ɗan PDP, gashi dai mataimakinsa an ɗauko wanda ba musulmin ba, amma hankalinsu ya ƙi kwantawa ba don komai ba, saboda idan an zo wani abu, Mukhtar Ramalan Yero yana nuna wata alama ta addini, ko ya ce "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim" in zai fara bayani. Wannan fa kar ka rage kar ka ƙara, alamar wani abu na addini da suka ga Mukhtar Ramalan Yero tare da sanyin halinsa da rashin matsawarsa da kirkinsa, wannan yasa suke ganin ba su da kwanciyar hankali a jihar Kaduna matuƙar Mukhtar Ramalan Yero ba kawar da shi suka yi ba. Wannan yasa shi kuma ya faɗa musu, ya ce musu ko ya tafi su sani in dai ta hanyar zaɓe ne, wallahi wanda zai zo ya zama gwamna a jihar Kaduna dole ya zamanto musulmi ne, ba cikinsu ba. Wannan ya faɗa musu wannan. Abu na biyu bayan wannan shine maganar da ya faɗa, ya ce me yasa za a ba su mataimaki bayan ba sa zaɓen al'ummar musulmi? Kowa ya san cewa demokuraɗiyya Sakamako ne. Kuma wannan tsarin da aka ɗauko yana daga cikin abin da zai fitar da 'yan siyasa. Gwargwadon al'umma yadda ta wahala a kan ku gurin baku gudunmawa, gwargwadon yadda ya kamata a ce shugabanni sun saka mata. Wannan zai sa idan an zo zaɓe kowa ya tashi abin da ya kamata. Amma tsakani da Allah, kuna ganin akwai adalci? Wasu su abin da ya kamata, wasu ba su yi ba. Sannan waɗanda ba su yi abin da ya kamata ba, a zo ɗaukar mukami a ɗauki abin da ya kamata a basu, wanda suka yi abin da ya kamata a ƙi basu mukami da ya kamata. Kuna ganin akwai adalci? To wannan abin mun sha faɗa mana cewa da yawa a baya shugabanninmu ba su ma fahimci me ake nufi da adalci ba. Adalci, idan an tashi za a ba da abu ko a raba mukami, farko a yi la'akari wace irin gudunmawa kuka bayar idan a demokuraɗiyyance ne, sannan wani irin population kuke da shi na yawa. To wannan yana da alaƙa da me za a yi muku. Wannan kenan. Gaba ta uku, ya faɗi cewa gwamnati a sama shugabanninta duk musulmi ne, kamar shi gwamna, kamar mataimakin gwamna, kamar sakataren gwamnati, kamar chief of staff, kamar da makamantansu. Ya faɗi wannan. To da haka ya ce a gaba ta hudu, wannan yasa ya ce ba wani wanda za su zalunce shi. Gaba ta hudu ya ce wani Kirista ne a jihar Kaduna inda wanda yake ganin an zalunce shi, akwai wani abu haƙƙin shi ne da ya kamata a bashi ba a bashi bai magana. Babban abin da yasa kuke ganin suna kuka, a baya sun riga sun saba abin da ba haƙƙinsu ba ana ɗauka a basu don jihar ta zauna lafiya. Wannan yasa yanzu ma suke ganin in ana so jihar ta ci gaba da zaman lafiya daga ɓangaren su, to sai an ɗauki abin da ba nasu ba an ba su, sannan al'umma za ta ci gaba da zaman lafiya. Wannan shine abin da yake ainihin wato magana. Ya yi maganan cewa Kubau sun zaɓe su, kuma da gaske ne. Yanzu misali a ce akwai wasu local government a kudancin Kaduna, zaɓe ya zo, abin da ya kamata su yi sai suka ƙi. Sai ya ba da misali da Kubau, sai suka zaɓe su. Idan akwai wani haƙƙi a matsayinsu na 'yan jiha, 'yan ƙasa da ya kamata a basu, an basu. Tsakaninku da Allah, wajen ba da sakamakon zai zama daidai da wanda suka tsaya suka yi kan jiki kan ƙarfi, ka ce irin abin da kuma aka yi musu na ihsani na ziyada bayan wahalar da suka yi, kai da baka wahala ba sai an maka wannan abin? Kuna ganin zai yiwu tsakani da Allah? So wannan abu da ana kallon demokuraɗiyyar da wannan ma'aunin, a saka ma al'umma gwargwadon abin da suka yi na ba da gudunmawa da wahala, wallahi tallahi da an zauna lafiya. Sana abu na gaba bayan wannan, ya kawo cewa malaman addinin Musulunci sun koyar da su cewa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna a Madina, ya zauna da Kiristoci, ya zauna da Yahudawa, da waɗanda ba su da addini ma, sannan ya yi ma kowa adalci. Wannan magana da ya faɗa da gaske ne. Duk wanda ya karanci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rayuwa ce da take cike da adalci hatta ga wanda ba musulmi ba. Ayoyin Suratul Nisa'i tun daga aya "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima", ayoyi ne da Allah ya saukar akan wani wanda ya da'awar shi musulmi ne, Allah yana kariya akan haƙƙin wancan wanda ba musulmin ba. So wannan maganar da ya faɗa haka take. Sannan ya ba da misali cewa bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, Abubakar ya zo ya zama khalifa, Umar haka, Usman haka, Sayyidi Ali, kuma sun yi ta'amali da waɗanda ba musulmi ma, amma bai sa ba a ce to bari a danne musu haƙƙinsu a matsayinsu na waɗanda ba musulmi ma. Ya yi wannan maganan. Ya faɗi sannan cewa idan sun je kamfen sukan faɗa, sukan ce ba sa duba addini. Ya ce dole su faɗa haka a wajen kamfen. Ya ce amma kuma suna duba addini da gaske. A nan gurin akwai abubuwa da yawa. A daidai lokacin da su yanzu waɗanda ba musulmi ba wanda muke rayuwa da su a jihar Kaduna suke cewa asirin Malam Nasiru ya tono, suna cewa wai sanda yake wannan bayanin bai san ana ɗauka ba.
Shi yasa yake faɗar wannan plan ɗin. Shin kuna ganin akwai adalci a daidai lokacin da waɗanda ba musulmi ba suka zare kan sakali tare da bai kan gwamnati suna shirin faɗa da shi, bayan wannan abin da shi kuma ya yi, sannan kuma mu zo mu kuma daga cikin gida yanzu mu dawo kuma mu ce za mu ci gaba da yin rigima da shi da faɗa da shi? Kuna ganin zai yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kenan. Sannan bayan wannan ya yi maganan cewa akwai wanda sun saba iskanci a jihar Kaduna, kashe mutane babu dalili. Kowa ya san jihar Kaduna, wallahi ko kana ƙin Malam Nasiru, ya yi ƙoƙari wajen daga zuwan shi a shekara 8 an samu ƙarancin rigingimin addini saɓanin gwamnatocin da suka gabata a baya. Sannan ya faɗi yanzu nan Maraban a wannan Gonin Gora ɗin nan, kowa ya sani cewa a Gonin Gora a daɗin nan har ɗan majalisa an taɓa kashewa a gurin. Duk inda aka ce maka an yi wani har yanzu nan za su tare hanya, su kashe na kashewa, su ƙona na ƙonawa, har sai da aka waye gari duk wani mutum da zai zo ya bi hanyar nan daga Abuja nan ba shi da kowane irin tabbas akan rayuwarsa in dai aka ce maka wani abu na rikicin addini ya faru. Sannan ban ce maka al'ummar musulmi ba ta yin kuskure ba, tana yi. Duk wanda ya san rigimar jihar Kaduna, kaso 90 cikin 100 na rigimar da aka yi da biyar wayannan mutanen suke tayar da rigimar nan. Har sai da Malam Nasiru izo, Allah ya saka mar da alheri, ya ce duk ran da wani abu ya faru a nan Gonin Gora suka tare mutane suka yi abin da za su yi, ya ce billahi lazi sai ya rusa garin gabaki ɗaya. Daga ran da ya ce sai ya rusa garin, ai kowa ya sani a jihar Kaduna ba a sake tare mutane a Gonin Gora ba aka kashe su. Saboda haka jihar Kaduna tana buƙatar jajirtattun shugabanni da aka yi a shekara 8 ɗin nan don ta zauna lafiya, irin su Malam Nasiru, Allah ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Da haka ya ba da misali, ya ce wasu sun saba iskanci na kashe mutane ba gaira ba dalili, sannan wasu sun saba iskanci na rufe ma mutane hanyoyi. To wanda suke rufe hanyoyi sun san kansu, yanzu dai ban kira sunan kowa ma, shi ya san kuma wa yake nufi. In ka san kana cikin masu tare ma mutane hanyoyi da sunan addini, ka tashi ƙura ka hana mutane zaman lafiya, wannan abin. So irin wannan matsayin da wannan matakin da Malam Nasiru yake ɗauka a matsayinsa na shugaba, wallahi Najeriya tana buƙatar mutane irin su a yanzu, wanda za su karya inda babu gaba don kowa ya shiga cikin taitayinsa a daidaitu a saitu. Kowa ya san akwai wani gidan rawa da aka buɗe a nan garin na kulob, saboda iskanci da fasadi da baɗala, wai kulob ne aka zo aka buɗe, wai mahalatta kulob ɗin wai sai da daddare za a ji namiji ya shiga gidan kulob ɗin tsirara, mace ta shiga tsirara fa. Ran da Malam Nasiru ije iganar wa idan shi da daddare, kowa ya san a ranan yasa aka rusa gidan. Wannan yana ciki. Sana abu na gaba da yi magana a ciki, a saboda haka wannan a wannan janibin ƙoƙarin da yi a shekara 8 da aka samu ƙarancin rigingimu na addini, ba dan da Allah ya kawo jarrabawa ta bandit ba, kuma wallahi akan matsalar bandit, in kuka ji irin ƙoƙarin da Malam Nasiru yi, da yana da iko da matsalar tsaro a hannunsa take a matakin ƙasa, wala da kun yi mamaki, da kun ga abin da za a yi a ƙasar. Wannan ina faɗa muku abin da ni na riga na sani ne, ba labari ake bani ba. Kuma duk wanda ya kalli firar da aka yi da shi a BBC a wannan public hearing ɗin da aka yi, kowa ya ji abin da Malam Nasiru ya ainihin wato faɗa, za a san wannan. Sana abu na gaba bayan wannan shine, a Malam Nasiru mutum ne da yake da ƙoƙari wajen ɗaukar mataki idan aka karya doka, wanda na daga cikin matsalar mu a Najeriya wallahi rashin bin doka. Yanzu ku duba ku gani ko a social media irin zage-zage da rashin mutunci da ake yi. Ku duba nan maƙociyanmu Nijar, za ku ga tsakani da Allah irin yadda a Najeriya za ka ga mutum duk girmansa, duk shekarunsa, duk mutuncinsa, ƙaramin yaro na iya fitawa ɗuɗɗura mai zagi. Kuna ganin ana yin wannan a Nijar? Me yasa ake yin wannan a Najeriya ba a yin wannan a Nijar?
Sai dan saboda doka yasa ake. A Nijar ne za ka samu yanzu idan ni ina ɗan Izala a unguwar da nake zaune, idan ba ni da ‘yan uwa ‘yan Izala da yawa a unguwar, ni ne kaɗai ne, to babu dama in je in gayyato wasu mutane ni kaɗai a unguwar a zo a yi wa'azi. Wannan ya saba wa dokar ƙasa, domin wannan tada fitina ne a gurin. Haka kai ma idan unguwa ‘yan Izala ne, kai kaɗai ne ɗan ɗariƙa a gurin, baka da damar ka je ka gayyato wasu mutane 'yan ɗariƙa a zo a yi wa'azi a gurin, domin suna ganin wannan tsokana ne, tada fitina ne. To a yanayin da Najeriya take ciki a yanzu, da ya zamanto doka ba binta ake yi ma, kuma na rantse muku da Allah, ban ce muku Malam Nasiru bai kuskure ba, yana yi a matsayinsa na mutum, amma wallahi rigingimun da yake da mutane galibi 80% ya fi waɗanda yake rigingimun da su gaskiya. Wannan bincike na daga baya ya nuna min haka, na tabbatar da ainihin wato haka. Su wannan kenan. So Najeriya tana buƙatar mutane irin su Malam Nasiru da suke da faɗar abu, bayan sun faɗa su ɗaukar masa mataki nan take ba tare da ainihin wato jira ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba bayan wannan, ya faɗi cewa an yi taron dangin addini lokacin zaɓe. Kowa ya sani. Wannan na cikin dalilan da yasa ba mu ɓoye ba, muka fito muka ce wane za a yi, ba mu ɓoye ba. Na faɗi cewa a wancan lokacin jihohi guda uku, da Kaduna da Jos da jihar Taraba, ko ka ƙi ko ka so, sai in za ka yaudari kanka, ka san cewa a wa'annan guraren siyasar addini tana da tasiri. Saboda haka a jihar Kaduna, ko gobe ko jibi in siyasa ta taso muka saka addini, ba mu yi laifi ba, mu saba ma Allah ba, dan ya cancanta mu saka. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da ya magana, ya ce malamai su suka yi aiki ba 'yan siyasa ba. Ya ce 'yan siyasa cutarsu suka yi. Na gode ma Allah, kuma duk wani ɗalibin karatu da duk wani mai ƙaunar malaman addini ya gode ma Allah da wannan shaidar ta fita daga bakin Malam Nasiru a matsayinsa na tsohon gwamna a yanzu, gwamna a baya, da yake ba da shaida cewa sun gwada malaman addinin Musulunci a siyasance, sun tsare musu amana, amma sun ba 'yan siyasa amana, sun ci amanarsu. Wannan na daga cikin dalilin da yasa da yawa daga cikin 'yan siyasa kaga suna ƙoƙarin su nuna wa duniya cewa harkar siyasa harka ce ta rashin mutunci, bai kamata ba a ce malamai suna da alaƙa da ita. So yanzu dan girman Allah, idan wani ɗan siyasa yana da mutunci, musamman a jihar Kaduna, zai ƙara fitowa ya zagi malamai da sunan cewa in ma malamai suna neman kuɗi da addini da sunan siyasa? Ku da gashi za a ba ku kuɗi na amana, amma ku je ku kashe wayoyinku ku kwanta ku ci amana. Eh, so wannan abin ƙarfafa mun i, kuma za mu ci gaba da shiga sa baki a harkar siyasa. Za mu yi ta dan addinin mu, sannan za mu yi ta dan al'ummar mu. Wannan kenan. To da Malam Nasiru shi yake ba da wannan shaida cewa gashi sun ba 'yan siyasa amana, sun ci amanarsu, amma malaman addinin Musulunci ne suka ba amana, ba su ci amanarsu ba. To wannan shine abin da duk wani ɗan siyasa fasiki fajiri yake jin tsoro dangane da malaman addini. Ganin yake idan malaman addini suna shiga fagen siyasa, kamar za su kulle masa shago ne, zai dawo ba ciniki. Yanzu kaga tunda sun gwada sun ba malaman addini sun ci amanarsu, gobe za su sake ba su amana? Wannan kenan. Wannan yana cikin abin da ya yi magana. Sannan magana ta gaba, wanda kusan ita ce ta ƙarshe, a sai maganan abin da ya shafi a shi zaɓen a shi Uba Sani da aka yi a wannan shekara ta 2023 da ya gabata. Wannan shi ne. Sau da haka ba abin da za mu iya yi sai dai mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya riko da hannunsa ya ɗora shi akan daidai.
Abin duk da Malam Nasiru ya kamata ya ma jihar Kaduna na alkhairi wanda bai samu damar yi ba, Allah ya ba shi damar yi. Sannan kuma ni ban je taron ba, an ce mun a Sultan Bello aka yi taron. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, gwamna a yanzu, ya faɗi cewa yana da alaƙa da malamai ta yadda in ya yi wani abu a same shi a man nasiha, kamar yadda dukkan ɗalibin sunna ya sani. Hanya irin wannan ma'aika saƙo zuwa ga shugabanni mukan yi shi ne idan babu wata hanya sai wannan. Amma kamar ni yanzu ina da hanyar da duk abin da nake so in aikawa mai girma gwamna saƙo a yanzu ina da shi. Kaga bani da buƙatar addinin, tunda ba naka ba ne, ba dan kai nake ba, dan Allah nake yi. Wai abin da na aika mai a matsayinsa na shugaba na nasiha ya gyara, wai kana so sai ka ji mai na aika mai, ko kuma ba za ka yadda ba cewa mun sauke nauyi sai ran da ka ji kuma ina magana ta irin wannan hanyar? A'a, duk abin da muke gani wanda yake ba daidai ba, mu da shi za mu ba da shawara da nasiha tare da addu'a, mu ce gashi ai gyara. Wannan shine matsayinmu, wannan shine matakinmu. Saboda haka a abin da ka ji yanzu daga wajen Malam Nasiru da abin da ka ji daga wajen shi Zelani, a matsayinka na mai hankali, wane ne ya fi fuskantar ƙalubale wajen ya ba addinin Musulunci gudunmawa a aikin na'i? Wannan shine abin da za mu faɗa a wannan ainihin wato dare ɗin. A daga ƙarshe, zan yi ƙoƙari zan tsaya nan, amma akwai wani saƙo muhimmi da nake so in rufe da shi. Wannan saƙon muhimmi yana da alaƙa da wato shafin Sarki Zaki ne. Akwai ‘yan uwa, barin gani ko zan iya ganin bidiyo ƙwaya ɗaya. Gashi nan. Akwai ‘yan uwa da suka yi ta turo min saƙunƙuna.
Insha Allah na sake dawo wannan.
Akwai ‘yan uwa da suka yi ta turo min saƙunƙuna. Da suka yi ta turo min saƙunƙuna. Saboda wasu abubuwa da suka faffaru. Akwai abubuwa da dama da mutane ba su sani ba dangane da abin da ya shafi Sarki Zaki da kuma shafin Sarki Zaki. Amma abin da nake so in sanar da mutane Ahlus Sunna shine, a matsayinmu na masu addini, addinin Musulunci ya fi kowane addini adalci. Tun da kaga Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa ku ki musu adalci. Allah subhanahu wata'ala ya ce ala Allah ta'adilu, yanzu ba za ku yi adalci ba. Sai ce i'dilu, ku yi adalci, adalcin shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. To shine nake so, bari ina so bidiyon ya buɗe. Akwai ɗan uwa Malam Usman ɗan Juma, a ɗazu da safe ya turo min saƙo, mun ɗauki kusan minti 30 ina waya da shi. To sai na fahimci akwai wasu ‘yan uwa da suke da damuwa da nake ganin akwai haƙƙin in musu bayani, don ba na tuhumar su ta fuskar abin da ya shafi ƙaunar da suke mana, suna zata mana zato mai kyau. To shine na ga ya kamata in ɗan yi takaitaccen bayani, in kuma faɗi matsayina dangane na abin da ya shafi lamarin Sarki Zaki da shafin Sarki Zaki. Wannan kenan. Na farko, ina jiran bidiyon ya buɗe ne, shine a Sarki Zaki da muka zo za mu yi alaƙa da shi, bai ɓoye mana ba, ya faɗa mana cewa shi ɗan Tijjaniya ne, kuma yana faɗa. Kamar yadda ba mu ɓoye mai ba, mu ma mun faɗa mai cewa ‘yan Izala ne mu, kuma ya sani. Akan wannan yake mu'amalantar mu. So abin da nake gani, lokacin da duk zai gayyaci wani ya ce a zo a yi program ko ya haɗa debate, to a lokacin in zai haɗa mutane da suke da saɓanin fahimta, yana zama abin zargi in ya kamata mai wani adalci sai ya ƙi mai, saboda yana da saɓani da shi ta fuskar aƙida. Ɗaya kenan. Idan ko a'a, ba program zai yi ba, ina so mutane su sani a matsayinmu na mutane, Yadda yanzu a nan shafin, a matsayina na Musa Yusuf Asadus Sunna, nake da damar in fito in tallata aƙidata ta sunna, in ba ta kariya, wancan yake da iko yayi, shi ma a matsayinsa yana da wannan yancin ya tallata aƙidarsa a matsayinsa na ɗan Tijjaniya, ya ba aƙidarsa kariya. Ina ganin in zo in ce a nan shafin nawa ni ina da damar in tallata tawa aƙidar, in ba ta kariya a lokacin da nake da iko akan shafin, wani kuma a shafinsa in ce ba ni da bai da iko shi i tallata aƙidarsa ya ba ta kariya. Masu hankali ya kamata su duba wannan abin. Ina jiran bidiyon nan ya buɗe ne, a yi haƙuri, na ga ya yi jinkiri wurin buɗewa shi bidiyon. Akwai bidiyon wani ne da aka turo min, na san shi, a Usman ɗan agaji ne daga ƙasar Togo nan. So yana jiran bidiyon nashi ya buɗe ne, sai in kunna, sannan sai in zo in biyo da bayani. Ba na so in faɗi ya muka samu Sarki Zaki sannan muka fara program da shi, amma wanda suka sani sun riga sun sani. Abu na biyu, duk inda za mu je mai program a kowane shafi, ahli suna ya kamata su sani dangane da matakai akan yan bid'a, ya zama muna da mataki guda uku ne. Mataki na farko, idan Allah ya taimake mu, mutumin da yake bid'a ya za mu cire shi daga cikin ta ya bari? Shine matakinmu na farko. Idan wannan mamakon ruwan bai samu ba, kamar yadda Allah yake cewa fa illam yusibha wabilun, in mamakon ruwa bai samu sai yayyafi, to yaya za a yi waɗanda suke yin bid'ar idan da suna yin ta da yaƙini, mu amfani da damar mu sa musu shakka a kanta? Shakkan ne zai sa ba za su ba da kuɗinsu ba, ba za su ba da lokacinsu ba. Amma duk wanda ka bar shi yana yin abu da yaƙini akan abin da yake yi, to zai ba da lokacin shi in ana buƙata, sannan zai ba da kuɗin shi, sannan idan ana buƙatar ya ba da ran shi akan abu zai iya yi. Saboda haka matakin nan guda biyu, mu cire mutum daga cikin bid'a in muka samu dama zuwa ga sunna. Idan ba mu samu dama ba, yaya za a yi mu sa maka shakka ta fuskar dalilan da za mu kawo kan mu baka kai aƙidar da kake kai wacce ta saba ma sunna, wacce ba kan mu baka kai ta akan yaƙini? Rashin yin ta akan yaƙini zai sa ba za ka iya ba da kuɗinka ba, ba za ka iya ba da lokacinka ba, ballantana ranka a kanta. Amma an mutum yana yin ta da yaƙini, yaƙinin zai sa in ana buƙatar lokaci zai ba da, zai ba da kuɗi, in ana buƙatar ya ba da rai akan wannan abin zai iya bayarwa. To wannan kenan. Gashi shi wannan Usman dan agaji.
Na sake dawo na biyu.
Gashi nan.
Wallahi don abin yana damu mu tsakaninmu da Allah. A Sheikh Muhammad Umar, wallahi tallahi ka san ni malam, a kowane lokaci ina maka roko Ubangijin Allah, ko da zaka yi sufa, wannan gashin da Allah ya baka ya zama furfura, ya zama fari, ka ci gaba da yada sunna a kasan Ghana. Yau malam, wallahi abin da ka yi a cikin Ashama, Ubangijin Allah kawai ne zai biya ka a ranar tashin alkiyoma. Domin yau Ashama 100% matasa da yawa sun fahimta sunna dalilinka. Amma dan Allah malam, muna gama ka da Allah, kar ku kuma hau kan pejin Sarki Zaki wa kuna so ku yi abin ga kaman mukabala ko debate da wani malamin tarika ko malamin Shi'a ko malamin Kadiriya ko malamin menene. Dan Allah ku ci gaba da karatukanku. Muna gama ku da Allah, wannan sako ya kai a gare ku. Kuma ina gama ka al'umman matasan sunna, ku tura wannan bidiyo nawa ya kai a wurin wannan malamai. Sarki Zaki, ba ma so, ba ma kaunanka, ba mu kaunanka gobe. Domin na farko, kai babban munafiki ne na cikin addinin Musulunci, kai babban guba ne na cikin addinin Musulunci.
Kafin in abin nan, ba sai na bar shi ya karasa ba. Wannan yadda ko ga na saka shi, sunansa Usman ɗan agaji. Na san shi ba wai sani daga nesa ba, a'a, mun yi mu'amala da shi lokacin da na je garin a Togo, a Lome, daga nan zuwa garin Ghana ita kanta.
So na san shi, in ma ɗalibin karatu ne na sani, in ma ba ɗalibin karatu ba ne na sani. Sannan shi ya san na sani. Malam Usman shi ba ɗalibin karatu ba ne, bai da alaƙa da karatu, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Don girman Allah, Malam Umar Ashama ya taɓa alaƙa da shafin Sarki Zaki, alaƙa ta kusa ko ta nesa? Me ya kawo ya ce yana ba Malam Umar Ashama shawara? So ‘yan uwa da suka kira ni ɗazu, da ɗaya daga suka turo min saƙo, na faɗa musu, na ce musu ɗaya daga cikin dalilai manya da ya sa muke zuwa kan platform ɗin da ba na Ahlus Sunna ba mu yi karatu, ba don mu tallata shafin ba. Shi tallata abu, Allah in ya ga dama da kowa yana iya yin amfani ya tallata abu. Dalili guda ɗaya ne: ni ina yawon wa'azi da karantarwa, alhamdulillah, ta haddusan bi ni'matillahi la fakhara. Galibin malaman da ke saha ta social media na fi su yawo gari gari wajen da'awa. Wasu wallahi ba alfahari nake ba, inda kafata ta taka ta je da sunan da'awa a cikin Najeriya da ƙasashen da ke zagaye da Najeriya, wani har ya koma zuwa ga Allah ba zai je ba. Wannan kenan. Idan yanzu muka zo gari, za ka ga cewa in muka sa karatu, muka nemi wani junction muka saka inda yake mahaɗa ce ta hanya, to za ka ga kowa da kowa yana zuwa, wani hanya ce za ta biyo da shi ya saurari karatun. Amma bi tajriba yau da gobe na gane, idan ka zo gari ka sa karatu a masallacinku ko a makarantarku, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane masu manufa irin taka, masu aƙida irin taka, su kaɗai ka gayyata, su kaɗai za su zo. Duk wanda ya sani ya sani, musamman yanayin da ba na damuna ba, idan na je wasu garuruwa wa'azi, na fi ba su shawara in ce ku sa wa'azin a waje, ku nemi inda kuka san mahaɗa ne na mutane ku sa karatun, ya fi ba da fa'ida sama da ku sa shi a masallacinku. In kuka sa shi a masallacinku, mutane masu manufa irin taku su kaɗai kuka gayyata. To wannan na daga cikin dalilin da kowa ya san irin ƙiyayyar da aka samu wasu daga cikin 'yan bid'a akan Ahlus Sunna. Da a baya cewa ake iya gudunka iya ladanka. Yanzu yadda nake kwanan nan fatattakar in ɗauko Shehu Ibrahim in yi magana a kansa, kana ganin cewa ƙiyayyar da aka samu wasu akan Ahlus Sunna ya sa dukkan platform ɗin da yake na Ahlus Sunna ne, wallahi duk abin da za ku faɗa na alheri wani ba zai saurara ba. Amma sai muke zuwa can. Wannan dalilin ya sa wasu abin da a platform ɗinmu ba za su saurara ba, a can ganin cewa ba namu ba ne za su saurari. Babu sauti ko? Na ga wani Abdullahi Muhammad ya sa babu sauti. Da gaske ne babu sauti? A duba min da Allah magani, ya sa babu sauti. Daga gurinsa ne aka samu matsala ko ya abin yake ne? Lala a saurara mana aji, ya ce babu sauti wannan bawon Allah. To ina ganin a Malam Abdullahi Muhammad, daga gurinka ne aka samu mushkila. To wannan shine dalilin da ya sa muke zuwa wannan gurin. Abu na biyu, kafin platform ɗin Sarki Zaki, na zauna a Ƙibla FM wasu shekaru da dama. A lokacin da nake Ƙibla FM ɗin nan, na wakilci sunna gurin kare ta ta fuskar aƙidu tsakanin 'yan Ahmadiyya da su kansu 'yan Tijjaniyan, har da 'yan Ƙur'aniyun da kuma 'yan Shi'a. Ba duk wanda kaga ya motsa bai motsa ba sai da muka bar gurin sannan ya motsa. Wannan yana ciki. So a fahimci, in kana maganan platform ɗinku naku na Ahalus Sunna, da ko wanda an riga an sa musu ƙiyayyar sunna da ba za su taɓa zuwa platform ɗinku ba su saurari me za ku ci. Amma in ka je inda suke ganin ba naku ba ne, nasu ne, to za su saurari me za ka ci. Sannan kuma jarumi namiji shine wanda yake barin gidan shi ya kai farmaki wani gida. Amma ka zauna ka ce wai kana jiran sai an zo gidanka, a ai ba isasshe ba ne.
Ni kuma duk wanda ya sanna a ƙa'ida ba na bari wai ka kawo min farmaki in kare, wallahi sai dai in kai maka farmaki. Kuma har gobe har jibi, ba platform ɗin Sarki Zaki ba, kowane platform, kuma platform ɗin ko ba na sunna ba ne, gwargwadon abin da na ga zan iya ba sunna kariya a gurin da irin harin da aka kawo mata, gwargwadon yadda zan zo gurin in tara abin da zan tare in bata ainihin wato kariya. Wannan kenan, wannan na faɗi ɗaya daga ciki ne. Saboda haka kuma na faɗa nake cewa galibin wanda suke sa ta social media a yanzu da sunan ba da kariya a janibin aƙida, zaka ga ɓangare ɗaya kaɗai suke iya magana akan shi, shine ɓangare na 'yan ɗariƙu. Duk bincikensu a nan ya ƙare. Mu kuma alhamdulillah, ta haddusan bi ni'matillahi la fakhara, duk wata aƙida da ta saɓawa sunnar Manzon Allah, babu aƙidar da ba ma iya gaba da gaba da ita. Shi yasa akwai waɗanda yanzu ai akwai 'yan Shi'a, ko a rigiman nan yanzu da ta taso da aka yi ta yi kwanan nan, akwai wasu 'yan Shi'a ai suna maganganu kuma suna ganin abin da 'yan Shi'an ke cewa, amma wa kaga ya ɗauke abin da 'yan Shi'an suka faɗa aka ba su amsa ta ilimi ta wannan fuskar? Su wannan alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, muna iya bugawa da Shi'a. Akwai waɗanda yanzu shibar 'yan Ƙur'ani zalla, na rantsi da Allah, ko da wasa kana ahli sunna ka tare su wata rana, zaka sha mamaki, zaka gane cewa shubahar 'yan Ƙur'ani zalla ba daidai take da shubahar irin shubahar 'yan ɗariƙu ba. Mutum zai gane, zai sha mamaki ƙwarar gasken gaske. To wannan kenan. Da aka yi zamanto da 'yan Ƙur'ani zalla da 'yan Shi'a, kowa ya ga yadda muka yi da su akan platform ɗin, da su kansu 'yan ɗariƙun da suka taɓa ni, kowa ya ga yadda muka yi da su. Saboda haka har yanzu isasshe wanda ya yadda da kansa a gidan karatu, ba wanda yake zaunawa ba a gidan shi yana jiran sai an zo an kawo mai hari. A'a, wanda ke iya zuwa wani gida ya kai hari, shi kuma ba iya zuwa gidan shi a kawo mai hari. Based on wannan, duk wani platform, kamar yadda ba kan nan na fara karatu ba, nake ganin akwai maslaha wajen in je in ba sunnar Manzon Allah kariya a gurin, zan yi bakin gwargwadona. Sannan akwai waɗanda ɗalibanmu ne, suna bibiyar karatuttukanmu, amma abin da yake bani mamaki, wai ni zan yi bincike na karatu in zo zan karantar, kai baka san yadda aka yi ba da awoyin da na kwashe ina bincike, kai saurara ta za ka yi, amma wai kana ganin wai ka saurare ni wai alfarma kamun. Dan Allah ina roƙo, duk wani wanda yake ganin cewa idan ya saurari karatuna ni yi ma alfarma, to dan Allah ya bari, wannan alfarma bana buƙatar ta. Kamar yadda nake ƙoƙarin in yi karatu dan Allah, idan za ka zo ka saurari karatuna, to ka buɗe zuciyarka ka saurari karatun da zan yi dan Allah. Na daidai ka ɗauka, abin da ka fahimta na kuskure ne ka ajiye. Amma in akwai wanda ke bin karatuna yana ganin cewa wai in ya saurari karatuna alfarma imin, to dan Allah bana buƙatar daga yau ya ka sake min wannan alfarma, bana buƙatar ta. Wannan kenan. Sannan abu na gaba bayan wannan, wallahi, sannan abu na gaba bayan wannan shine bayan da aka zo aka samu matsaloli daga baya, ina da malami, Malam Abubakar Saminaka, ina alfahari da shi. Dukkan ɗaliban da suke da alaƙa da ni sun riga sun sani. Lokacin da aka yunƙura wajen barin shafin, ya ce shi bai gamsu ba, ga kuma dalilansa da hujjojinsa. A ƙa'ida, a matsayinsa na malamin da ya karantar da ni kuma yake da falala ta karatu a kaina sama da kowa, sai ya ce ga wani abu da shi bai gamsu ba, yana ganin a yi. Kai da ba karantar da ni kai ba, da karatu na ka ganni, baka da wannan falalar a kaina, kai ne za ka zo ka faɗa min abin da zan yi, ko shi zai faɗa min abin da zan yi? Saboda haka alaƙa ta da Malam Abubakar Saminaka a doktor, a matsayinsa na malami wanda yake da falala ta karatu a kaina, wallahi alƙawarin da nema Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ɗalibai da suke da alaƙa da ni sun san yadda nake girmama malam, Girmamawa ta ƙarshe. Saboda haka abu ko bai min daɗi ba, in ya zartar ya ce haka za a yi, zan ɗauke shi haka kuma za a yi. Sannan abu ko ina ganin cewa ya kamata a yi, in ya ce a bar shi ba za a yi ba, to shikenan, na riga na bar magana, na ainihin wato haƙura. Wannan shine. Saboda haka kafin wannan lokacin, 'yan Shi'a mun buga da su a gurin. Kowa ya san yadda muka yi da wancan ɗan Shi'an na Bauchi lahaza ta ƙarshe. Sannan su kansu 'yan ɗariƙun sun san yadda muka yi da su a kan matsalar a kan Shehu Ibrahim Inyas a shafin. Daga ƙarshe na riga na yi matsaya, duk abin da ya shafi matsala ta 'yan Shi'a yanzu ko 'yan ɗariƙu yanzu a shafin, idan ba manyansu ba. Yanzu Abul Fatih Almiskin, ai so biyu da yana zuwa da na da tsaye a shafin. Wannan yasa yanzu ko kuɗi zaka ba Abul Fatih Almiskin ka ci ya zo shafin ya karatu, wallahi ba zai zo ba. Ko ban shafin ba, ina nan. Kuma akwai waɗanda suna so su zo su yaɗa ɓannarsu, sanin cewa ban bar shafin ba shi yasa suka kasa zuwa. So har yanzu akwai manyan da nake jira su ce za su duro shafin, ba su zo ba. Saboda haka na ajiye reserve, idan akwai wata matsala ta faru wacce take da alaƙa da dukkan al'ummar musulmi, wacce ba ta da alaƙa da aƙida kai tsaye, zan zo in yi karatu a kanta, ko da ko a shafin sarki ne, in amfanar da al'umma. Amma idan matsalar aƙida ce, su wa'incan ta janibin in Shi'a, na riga na yi matsayin da shi wancan dai sai dai in yana da malamai su zo. Kazalika wa'incan su wa'innan, ba wanda nake da lokacin da yanzu zan zo in tattauna da shi ni da shi, a'a, sai dai su ma in suna da malamai su zo. Saboda haka dan Allah mutane ku sama ma kanku lafiya. Yawwa, idan wata matsala ta faru wacce ake buƙatar in yi bayani, kamar yadda muka ɗauko bayani akan matsalolin aure kwanaki, yanzu debate ɗin da muka fara yi akan matsalar ganin manzon Allah, Malam Abu Abdullahi a Umar As-Salafi suna tare da Malam Saminaka sun tafi Nijar. Shekaran jiya wasu ɗalibai sun zo sun samu malam a Nijar, sun haɗa ni da shi, ya gai sun gaisa. Akwai ɗalibin da ya ce ya rantse da Allah, wannan muƙabalar da muka yi akan matsalar ganin manzon Allah ita ce ta yi sababin ya tuba daga bid'a ya dawo ahlus sunna. Wannan munazara kuma a shafin muka yi ta. Saboda haka ni matsayina yanzu akan matsalan shafin Sarki Zaki, Sarki Zaki a gurina ba kafiri bane, musulmi ne, duk da yana Tijjaniya. Ni ba kafiri na ɗauke shi ba, musulmi ne na ɗauke shi. In kuma akwai wanda ya riga yanke masa hukunci cewa ya sarraha yana ganin shi a gurinsa kafiri ne, shikenan, kana da damar ka iya fitowa ka yanke masa hukunci, ba zan hana ka ba. Tare da kuma kowa ya san irin ragargazar da nake wa ita kanta ɗariƙa a cikin wa'annan kwanakin, kowa ya sani. Saboda haka ko gobe idan akwai wani program da yake da alaƙa da al'ummar musulmi, zan iya zuwa in zo in yi karatu a shafin. So in kana ganin cewa ka zo ka saurare ni alfarma kamin, so dan Allah ka yi haƙuri. Akwai mutane da yawa, ka je ka yi musu wannan alfarma, ni ban buƙata. Amma in za ka zo ka saurari karatu dan Allah ne, to ka zo ka saurara. Amma in alfarma kamin shine dalilin da zai sa ka zo ka saurari karatun, wai ka ga wai mutum wai yana saurara karatun ka, wai har shi zai dinga sa ma sharaɗi, wai in ba kai kaza ba ya ma daina saurara karatun. To in za ka saurari karatu dan Allah ka saurara. Amma ina maimaitawa, in akwai wanda ke ganin cewa in ya saurari karatu na alfarma ya min, dan Allah ya bari. Ni wannan shine matsayina, shine mauƙifina. Kuma shafin Sarki Zaki ban bar shi ba, ina nan. Amma dai magana akan aƙida yanzu a shafin na ajiye ta saboda wasu dalilai. Gobe ko jibi in wani dalili yasa kuma zan dawo in yi magana akan aƙidar a shafin, kuma zan zo zan yi. Ina so in sanar da mutane cewa duk wani mutum da yake jin ana taɓa mutunci na bai jin daɗi, ya yi haƙuri, kada ya damu.
Mutuncinmu mun riga mun sadaukar da shi inda akan addini ne. Lokacin duk da za mu kame mu nuna mutuncinmu yana da kima a lokacin da addini bai sha ba, ni ina ganin akwai ainihin wato aiki. Saboda haka ko zan koma a taɓa mutunci na, in dai zan ba sunnar Manzon Allah kariya a lokacin da aka taso mata ta inda take buƙatar in ba da kariya ga waɗanda sun cancanta a tattauna da su, kar ka damu da nawa mutuncin, ka bari in ba sunna kariya gwargwadon abin da ni nake ganin zan iya yi. Wannan shine. Saboda haka matsayina kenan. Wasu dalilai ne suka buƙatar da ni cewa dole sai na yi magana, amma kun san ban cika yin irin waɗannan maganganun ba, shi yasa na yi magana. Akwai wanda da dama suna so su buɗe ƙofa ta rigingimu da rikici ne, kuma ina buɗe wannan, rufe wannan ƙofar, saboda akwai waɗanda ko zuwa za su kafa kyamara su ɗuɗɗura min a shari'a su kira sunana, ko saurara su ba zan yi ba, dan ba su isa ba, ba su kai ma in musu wannan. Wannan shine abin da ni nake ainihin wato faɗa. Cikin wanda muka yi magana da su ɗazu, na tambaye shi, tsakaninmu da Allah, a matsayinmu na 'yan Izala ahalus sunna, Sarki Zaki, ana zuwa shafin nan a yi program, idan ɗan Izala ne ke program, a kalli fuskarsa a faɗawa Shehu Tijjani baƙar magana, a faɗawa Inyas baƙar magana, ko ba a yi? Maganar da in ka kalli fuskar shi ka san bejin daɗinta, kuma ka san yana girmama mutanen. A cikin mu 'yan Izala, dan Allah wane ne dawa-dawa ke iya buɗe shafi gayyato wanda ba ɗan Izala ba, ma'ana ɗan ɗariƙa, ya ba shi dama yi karatu, malaman da kai kake ganin girman su faffaɗa musu baƙaƙen magana, kuma gobe ka sake ba shi dama ya zo? Waye? Yanzu akwai platform ɗin da wasu suka zo, sunana suka rubuta, a kaina suka yi program, kuma platform ɗin da sunan sunna yake. So da Allah mutane a yi haƙuri, a Allah ya ba mutane haƙuri. Duk inda ka ganna zan yi karatu, kuma wani platform ne, kuma ina ne, in za ka iya saurara ta kai ka saurara, in ba za ka iya saurara ba, ban ce dole sai ka biyo ni ka saurari abin da nake yi ba. Wannan shine wato matsayina. Kana da daman ka ban shawara, amma ba dole ba ne in ɗauki shawararka. Sannan wanda nake da yake da falala ta karatu a kaina sama da kowa, na tabbatar da yau in zai ga na wani abu wanda ba daidai ba, zai kira ni ce min in bari. Sai shi bai ce min in bari ba. Kai da ba karantar da ni kai ba, gani na kawai kai, ko da ka ganni kaga ina karantarwa, kuma kai zaka zo ka faɗa min ka ce min ga abin da zan yi. Ina ganin babu insafi a ciki, babu ainihin wato adalci a ciki. Daga ƙarshe, roƙon da nake, ‘yan uwa, duk wanda ke bibiya ta, abu guda ɗaya kawai nake roƙa a gurinku: ku roƙan min Allah ya sa abin da muke zama dan Allah muke. Wannan kawai ni addu'ar da nake nema kenan a gurinku. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ka sa mu a ya zama daidai ɗin, ya zama karɓaɓɓe. Wanda muka yi na kuskure kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya fi mana. Allah kuma ka sa ababen da muke yi mu ci gaba da yin addini dan Allah, yadda addinin yake a gurin Allah, ba yadda mu muke so ba. Allah ka sa mu cire rigar sa addini da sunan kuma muna so mu biya buƙatar mu da sunan addini. Kun san da yawa wallahi mukan sa riga ta addini, sai mu zo mu biya buƙatar mu da shi. Ina so in ci mutuncin wane, ina da dama ta wajen karatu, shi bai da shi, sai in sa bari in zo in ci mutuncinsa. To Allah ka sa kada mu yi attashaffi, hushe haushi an mana wani abu da rigar addini a lokacin da Allah ma ya san ba dan addinin muke ba, dan buƙatar muke. Allah ka raba mu da yin wannan. Wannan shine addu'a da nake roƙa gurin ƴan uwa musulmi. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.